Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranar Litinin 16 ga watan Satumba a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar domin bikin ranar Maulidi. Hoton sojan da ya kashe kazurkumin ɗan bindigan nan Halilu Sububu ya bayyana a shafukan sada zumunta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin Najeriya ta ayyana ranar Litinin 16 ga watan Satumba a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar domin bikin ranar Maulidi. Cikin wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar cikin gida ta ƙasa Dr. Magdalene Ajani ya fitar, ya ce ministan ma'aikatar Dr. Tunji Ojo ne ya bayyana hutun a madadin gwamnatin tarayya. Al'ummar musulmai a faɗin duniya na gudanar da bukukuwan Maulidi domin tunawa da zagayowar ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati na taya al'ummar musulman ciki da waɗanda ke zaune a ƙetare murnar zagayowar ranar Maulidi, in ji sanarwar. Hakan kuma ministan ya yi kira ga musulman ƙasar da su yi amfani da lokacin bukukuwa wajen yin wa ƙasar addu'a zaman lafiya da ci gabar ƙasar. Wannan an ce shine sojan da ya kashe kazurkumin ɗan bindigan nan Halilu Sububu da wasu gungun yaran ɗan bindigar, kamar yadda ya bayyana a shafukan sada zumunta, waɗanda suka addabi al'umman jihar Zamfara da sauran jihohin Arewa. An tabbatar da cewa jarumi ne na yankan shakku, domin an ce har da hannu yake kama 'yan bindiga. Idan ba a manta ba dai, babban hafsin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce kwanakin ɗan bindiga Bello Turji da sauran manyan 'yan bindiga da suka addabi ƙasar nan sun kusa karewa, a daidai lokacin da sojoji suke ci gaba da aiki a Zamfara da sauran jihohin arewa maso yamma. Kashe Kacalla Halilu Sububu, wadda kazurgumin ɗan bindiga ne, yana cikin nasarorin da sojoji suka samu. Janar Christopher ya kara da cewa wani aikin soja na musamman mai suna Fansar Yamma a arewa maso yamma za ta kaddamar ne zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Ya ce za a ƙara tura wasu gidajen yaki zuwa jihar domin ci gaba da aikin sojin, kamar yadda babban hafsin ya bayyana a ziyarar ga gwamna Zamfara Dauda Lawal Dare. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.